Wani ɓoyayyen sirri a WhatsApp. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatuhu, barkamu da yau, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Masu bidiyo ma a wannan channel ɗin mai suna M Sani Sufi TV, muna roƙon ku ku danna mana liking a wannan bidiyon, sannan ku yi mana comment. Waɗanda ba su danna mana subscribe ba, muna roƙon ku dan Allah ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryen mu. Wannan ɓoyayyen sirrin da za mu yi magana a kan shi, mutane da dama suna fama da irin wannan matsalan amma ba su san menene mafita ba. Idan har kana so ka san wannan sirrin, ka biyo mu a cikin wannan bidiyon daga farko har ƙarshe. Wannan matsaloli da ake samu ɓangaren WhatsApp shine zaka ga mutum ya je ya downloading WhatsApp a Google Play Store, ya je ya downloading WhatsApp, ya zo ya saita wannan WhatsApp ɗin, bayan kwana ɗaya, kwana biyu, kawai sai a nuna masa wannan WhatsApp ɗin ya riga ya expire. To ana fama da irin waɗannan matsaloli sosai amma ba a san mafita ba. Idan har kana so ka san wannan mafitar, to ka biyo mu a cikin wannan bidiyon daga farko har ƙarshe domin ka san ya ake yi a magance wannan matsalar. Domin idan kai ka taɓa shiga wannan matsalar baka san mafita ba, to insha Allah yau za ka samu mafita. Idan kuma har baka taɓa shiga irin wannan matsalar ba, to ta iya yiwuwa wani abokinka ko wani ɗan uwanka zai shiga wannan matsalar, kuma kuna tare da shi, shi bai san mafitar ba, kai baka sani ba. To amma idan ka sani, kaga za ka iya ka taimaka masa ka magance masa wannan matsalar, irin wannan matsalar, domin za ka iya ka taimaki wani ɗan uwanka ko abokinka ko matarka ko kuma da sauransu dai. To saboda haka ya kamata ka biyo mu a cikin wannan bidiyon daga farko har ƙarshe domin ka san mafitar wannan matsalar. Ko da za ka ga wani ɗan uwanka zai shiga cikin wannan matsalar, ka taimaka ka fitar da shi daga cikin wannan matsalar. So irin matsalar da ake samu, za ka shiga Google Play Store sai ka rubuta WhatsApp. Idan ka rubuta WhatsApp, anyhow WhatsApp za su iya baka. Da zarar sun baka wannan WhatsApp ɗin, kai hankalinka ba zai kawo cewa wannan WhatsApp ɗin yana da kyau ko ba shi da kyau ba, ko ya expire ko kuma bai expire ba. Duk ba hankalinka ba zai kawo irin wannan tunanin ba. Kawai sai ka je ka saita wannan WhatsApp ɗin, bayan kwana ɗaya, kwana biyu ko 'yan awanni, kawai sai ka ji sun nuna maka cewa wannan WhatsApp ɗin ya riga ya expire. So abin da za ka yi, hanyar da za ka bi ka magance wannan matsalar shine, a duk lokacin da ka shiga Google Play Store za ka yi downloading WhatsApp. Abin da za ka rubuta shine sai ka rubuta new WhatsApp. Abin da za ka rubuta shine sai ka rubuta new WhatsApp. To da zarar ka rubuta new WhatsApp, kai searching, so za su baka asalin WhatsApp mai kyau, wanda idan har ka yi downloading wannan WhatsApp ɗin da suka baka a wannan lokacin, to insha Allah za ka ji daɗin wannan WhatsApp ɗin, za ka daɗe kana amfani da shi, kuma ba za su nuna maka cewa wannan WhatsApp ɗin ya yi expire ba. To wannan hanyar ita ce hanyar da za ka bi ka magance wannan matsalar. Mun gode da ziyartar channel ɗin mai suna M Sani Sufi TV. Muna roƙon ku dan Allah ku danna mana, waɗanda ba su danna mana subscribe, muna roƙon ku dan Allah ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode, sai an jima.